Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Daga haka ta juya daga gurin taron, dama mai jin daɗin. Tana mai jin daɗin ta wanke abin da yake ranta. Tabbas ta san ba za su iya dakatar da matsayin Ikram ba, ko don tsira da mutuncin, sannan ba za su so asirin da suke aikatawa ya fito fili ba. Da haka ta bar su da tashin hankali, domin kuwa matuƙar suka bar ta ta magana, za ta iya faɗar abin da zai ɗaure su har ƙarshen rayuwarsu. Da haka suka yi farin cikin barin ta gurin don tana magana da yawa. Duk 'yan matan an kira su tare da karrama su, sannan aka kira ni. Daga ƙarshe aka bani kyautar da ya fi nasu. Bayan na amsa, ni da su Izima da Nimra muka bar gurin. Takawa Afrad ya yi har gurin Mehran, ya ƙura mishi ido, sannan ya miƙa mishi hannu cikin girmamawa ya ce mishi, "Kana ta farin ciki za ka auri budurwa ko? Ko da yake na ji an cire gwajin budurci domin wasu 'yan matan zawarawa ne. Idan kuma dattawan masarautarka suka ji labarin Sarki Abrad ya taɓa kwanciya da ita fa? Ko da yake shi ma wancan ai sauran Abrad ya samu. Ka tambaye ta, tun bata kai haka ba na saka mata girma na a jikinta kuma ta ɗauke ni cif. Na haka ka san dole sai ta cika sharaɗin budurci ko kuma hukuncin kisa ya haura kanta. Ita ma za ta so na rufa mata asiri, don haka ka ajiye ranka, za ka fara jin ƙararrawar tashin hankali matuƙar ina raye. Ikram tawa ce ni ɗaya. Ƙura mishi ido Mehran ya yi tare da sunkuyar da kanshi ƙasa, yana jin kamar ya ɗauki takobin shi ya ɗauke mishi kai. Cikin tashin hankali yake murza hannun shi. Kafin ya ɗago kanshi yana murmushi ya ce mishi, "Zan iya cewa haushin ka ratsa ta yasa ake gaya min magana. Haushin ka rasa ta yasa kake gaya min magana. Yasa ake gaya min magana haka ba? Don haka babu damuwa, ko da a gidan karuwai na samo ta, tabbas zan zauna da ita." Cikin fusata ya kalli Mehran sannan ya ce mishi, "Tabbas za ka yi kuskuren da ba za ka manta ba, domin zan kashe duk wanda yake tare da Ikram, domin ita mallaki na ce. Ina ga baka taɓa kowa a Iskandariya. Ka tambayi kowa a Iskandariya ina ‘yar uwar matarka take ba ko? Zan ga yadda za ka iya haɗa ƙazantar da kake shirin aikatawa." Daga haka ya juya tare da barin gurin domin jin ƙirjin shi yake kamar zai fashe. Yana shiga ya hango Ikram daga nesa, wani irin tausayin kanshi ne ya kama shi. Me ya laifin shi da ƙaddarar ta take walagigi da shi? Me yasa ba za a bar shi ya huta da ita ba? Sai tashin hankali da damuwa. Ƙura mata ido ya ga yadda take dariya da farin ciki. Ji yayi kamar zai fashe da kuka, domin kuwa yana hango yadda Abrad ya kwanta da ita tare da hango yadda Noman ya yi ta juya ta a shimfiɗar shi. Wato maza biyu sun keta mishi alfarmar shi, sun ci mutuncin shi sama da yadda ake cin mutuncin wani a duniya. Da takalmi suka ɗauka suka dake shi, da ba zai mishi ciwo irin wannan da Abrad ya yi mishi ba. Jiya duk wata alfarma da yake da shi ya tsinke. Gani yake kamar duk wata mutuncin shi sun tsinka mishi. Duk da ya san ta yi aure, baya jin hakan ya yi mishi ciwo kamar yadda Abrad ya nuna mishi ya kwanta da ita. Mafi ƙololuwar ɓacin rai da ya taɓa ji a ran shi kenan. Da haka ya bar abin a ran shi kafin ya san mafita. Haɗiye yawu Abrad ya yi tare da juyawa yana kallon taron jama'ar da suke watsewa. Ba dai Ikram 'yar Joinda ba ce. Tabbas idan 'yarta ce ta haramta, ta haramta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa hakan ya faru da shi? Lallai dole ya dakatar da komai ya tsaya domin rusa Mehran da Ikram. Idan ba haka ba tabbas zai yi biyu babu. Ya kwaɗaiti da jikin Ikram, don haka ko da zai mutu ya dawo sai ya shiga ya mata face-face. Wannan shine tunanin da ya tsaya a ran shi, don haka ya wuce shi zuciyar shi ɗaya. Yana haɗuwa da Nawwas ya gaya mishi abin da ya faru. Ba ƙaramin kaɗuwa Nawwas ya yi ba tare da cewa, "Wallahi ba ka da kirki. Me kake shirin aikatawa? Yarinyar da babu aure a tsakaninku shine zaka shirya mata mugun makirci haka? To wallahi zan gaya mata gaskiyar abin da kake shirin aikata mata domin ta farga daga abin da kake shirin aikata mata. Ai wannan rashin imani ne, idan ƙanwarka aka yi wa hakan ba za ka ji daɗi ba. Don haka wallahi dai na gaya Sai na gaya mata, idan ban samu ganinta ba, zan gaya wa Mehran don ya ji abin da kake shirya musu. Son kanka ya yi yawa, to wallahi ba zan taɓa barin ka ka lalata musu rayuwa ba. Tunda kai kana da naka rayuwar. Nawas, ni kake gaya wa magana? To na ga wanda ya isa ya dakatar da ni. Ya faɗa da ƙarfi, nan faɗa ya so kaurewa a tsakaninsu, da ƙyar wasu daga cikin dakarun suka raba su. Cikin fushi Nawas ya ce mishi, wallahi ina sanar da komai da ka aikata. Ƙyale ka ne kawai, amma wannan karan za ka sha mamakin abin da zai faru. Cikin mugun fargaba ya kalli Nawas sannan ya danne abin da yake ran shi. Na gina ka da hannuna, sannan ni za ka kashe? Tabbas kai butulu. Amma zan baka lokaci. Ka nemi yafiyata kafin na fusata a kanka, in ji Abrad. Dariya Nawas sai cikin takaici da haushi ya ce, wato kai har dama kake bani na nemi yafiyar ka, to kar ka yafe min, ka zauna a gurin. A gurin na ƙyale ka ne, amma tabbas idan akwai wanda ya dace da Ikram ni ne ba kai ba. Domin ni na fara santa lokacin da na siyo ta. Hannun shi ya saka a aljihun shi sannan ya ciro jakar kuɗin da Abrad ya bashi lokacin da ya tura ya sayo mishi Ikram. Wannan shine jakar kuɗin da ka bani, ita kuma da kuɗina na siyo ta. Da haka kar ka kuma alaƙanta kanka da ita domin ni na bar wa Mehran ita. Ihu Abrad ya yi tare da kaiwa ƙasa duka yana faɗin, wallahi baka isa ba, Ikram tawa ce. Wallahi sai na kashe ku dukkaninku. Akan Ikram zan kashe kowa domin ita tawa ce, kai ma ka fara gudu domin ba ƙyale ka zan yi ba. Wannan rigimar ba ta yi musu daɗi ba domin ƙarfi da yaji suka zama abokan gaba. Kuma Alfred ya yi alƙawarin sai ya kashe Nawas, shi ma kuma ya yi alƙawarin sai ya faɗi gaskiya kafin ya kashe Abrad. Da ƙyar aka fidda Nawas daga cikin gidan domin faɗan nasu ya yi ƙamari sosai. Yana zaune ya shiru tun da ya idar da sallah yake kallon waje yana son ganin ta, amma idan ya tuna zantuttukan Abrad sai ya ji ƙirjin shi ya yi zafi. Shigowar Fidel a karo na biyu ya sa shi ɗago kanshi yana kallon shi. Sultan Mehran, Ikram tana son ganawa da kai. Ka ce mata ba yanzu ba. Ya faɗa fuskar shi a ɗaure. To sai yaushe Mehran? Ya tambaye shi lokacin da ya shigo ɗakin, juyar da kai tare da cewa, ka fitar min da ita, ba na son ganin ta. Ya faɗa tare da juya min baya. A kan me baka son gani na? Me ne maka da zafi da kake kallo na? Ko baka so na zama abin da kake buƙata? Ko baka so na zama abin da kake buƙata ba ne? Na tambaye shi muryata tana rawa. Miƙewa ya yi tare da nufo ni. Bai yi wata wata ba ya riƙo damtsen hannuna ya tura ni waje. Sannan ya kalli Fidel, shi ma ya fita don baya son magana. Kasakai na ina kallon ƙofar Mehran, na rasa gane abin da Mehran yake nufi da ni. Kallon Fidel ne domin shi ɗaya ne kawai zai fidda ni cikin duhun da nake ciki. Kar ki ga laifin shi. Sultan Abrad ya yi mishi wasu maganar ki wanda ban san me ya gaya mishi ba. Bakina yana rawa na ƙura mishi ido sannan na juya tare da barin sashin sa na nufi inda nake da zama. A hanyar wucewa ta na ji ƙwarƙwarar shi, wato Sakinatu binta Abu Waqqas, tana faɗin, idan mace ta isa ba ta bin namiji shi yake binta. Ha, idan mace ta isa ba ta bin namiji shi yake binta. Halin da nake ciki ba na jin zai bari na yi magana. Kawai na kaɗa kai ne gaba abuna. Wanda ba zan iya ɗaukar tashin hankali biyu ba. Ga nashi ga na waɗanda ban san kansu ba. Tunda na zauna nake kallon madubi, a bisa ƙa'ida zan kai mishi abin da kuma za mu dama za mu yi da shi don hira. Sai dai shigowar Sultana ta zuba min ido. Me yasa Mehran ya buƙaci Jasra ba ke ba? Murmushi na yi sannan na ce mata, i na je ɗazun nan, kuma gaskiya ni ba na son na amshi ragamar shi sai ranar da aka ɗaura min igiyar shi a kaina. Su kuma suna da damar shiga gare shi tunda matar da zai aura ce ni. Kamata ya yi na bi tsarin addini da na Ubangiji. Takowa ta yi gabana sannan ta zauna kamar yadda na zauna kafin ta ce min, addininki da ibadarki ya sa ni mishi kwaɗayinki. Idan ba wani abu mai ƙarfi ba, na yi imani da Allah ba za ki juya mishi baya ba domin kuwa babu kwaɗayin duniya a ranki. Dan Allah ga Mehran nan ki tsaya mishi. Insha Allahu za ki yi nasara. Murmushi na yi domin kuwa ban san me zan ce mata ba, amma kuma ina tunanin zan mata yadda ta buƙace ni. Ana dara ga dare ya yi. Kasa gane kan Mehran ne, kowa yana jin daɗin mu'amala da shi banda ni.
Tun Fudel yana ƙoƙarin gano yadda zai magance matsalar mu ya kuma sasanta mu. Abin ya ci tura. A cikin kwana 3 kacal Mehran ya nuna kowa baya tare da ni, domin kuwa zan yi ƙoƙarin tunkarar shi domin magana, yana gani na zai miƙe nema hanyar barin garin gurin, ko kuma yana gani na zai tsiri fushi da ɓata rai. Ba na jin daɗin hakan, ko babu komi bai dace ba saboda Afrad ya gaya mishi magana ya nemi juya min baya. Ranar da ya nemi Jasra don sai da ta yi kwana 3 a cikin turakar shi kafin huɗun ta fito. Nan ne tana fitowa aka bata matsayin Lady Royal. Ta fi ƙwarƙwara, ta kuma fi ƙarfin a kira ta da kuyanga. Matsayi ne wanda ya fi na ƙwarƙwara, shi yasa tana fitowa ta fara gudanar da aikinta yadda ya dace. Abin da ta fara shi ne ta turo da wasiƙar lallai sai dai ina fitowa cikinsu ina cin abinci. Sannan ta zaɓa min bayi mata guda biyu, sannan ta turo min su. Ajiye takardar ne sannan na kalle su a tsanake kafin na ce musu na gode. Sannan ku gaya mata bana buƙatar kowa, ina da ‘'yan uwana na jikina, bana buƙatar masu taimako na. Batun cin abinci kuwa ki ce mata shi ma na gode, ni mace ce kamar zinariya. Ba ka cin abinci a gaban kowa sai wanda ya ajiye ni da kuma ‘yan uwana. Haka suka fita abinsu, ban san me ya faru ba sai ga ta tare da Malika. Suna zuwa ba su yi wata wata ba ta sa aka rufe Isma da Nimra da duka. Dole za su biyo ki, musamman yadda suka fahimci kina da matsala da Mehran. Ki yi ƙoƙarin ɗauke kanki, kin ji? Ki yi ƙoƙarin ɗauke kanki kansu, in ji Fidel. Ɗauke ne haka suka musu lilis kafin suka jiyo kai tare da takowa har gabana. Sauran matan suna bayanta. Na saka doka kuma dole ki bi yadda nake so. Domin ni ce budurwar masarautar. Idan za ki ga Mehran, dole sai kin biyo ta hannuna. Ban kalli inda suke ba na haka suka juya suka fita. Da sauri na isa gurin su Izma. Zan yi magana ta ce min kar ki damu. Ai Sultana ta gaya mana dole za ki fuskanci wannan yanayin. Ta ba mu haƙuri mu taya ki jurewa, babban matsalar ki ki kama Mehran a hannunki. Idan kika kama shi har abada ba za ki kuma fuskantar matsala ba. Hawaye ne ya zubo min tare da cewa dole na nemo Afrad. Na ji me ya gaya wa Mehran haka. Kallo na suka yi sannan suka ce babu matsala a fitarki. Don Allah kar ki kuma yin abin da zai jefa ki cikin matsala. Babu komai. Zan je, ba zan jima ba. Kayanki za ki bani, Nimra. Haɗiye yawun ta sannan ta miƙe ta ce sakawa ne sannan na fita a saɗaɗe. Ina samu na bar harami na sauke ajiyar zuciya, ban tsaya ba sai masaukinsu. Ina zuwa na samu Nawas yana tare da wasu dakarun. Ƙarasawa ne gurin shi sannan ne mishi magana. Ikram, ya ambaci sunana da mamaki, ina Abrad? Yana cikin gidan. Na fara hanyar cikin gidan ne, ban tsaya ba sai da na dangana da cikin ɗakin da yake. Tun a bakin ƙofar shiga na ɗauki takobin shi, ina shiga na same shi da mace. Ban yi wata wata ba na saka mishi tsinin takobin a ƙirjin shi. Me ka gaya mishi? Dama na san za ki zo aiki. Abin da na gaya mishi ke son sani, maganar banza nake son ji. Wannan kuma duk ke ta shafa. Don haka ina taya ki murna domin tarkona da na miki. Kuma yanzu haka Mehran yana bayan ki. Zai zo ya same ki a cikin gidan nan. Cikin fushi na yanke shi da kaifin takobi, cike da mamaki yake kallo na idanun shi waje. Ko za ki kashe ni ba zan fasa gaya mishi magana ba. Kuma za ki gani da idanunki idan ya ƙaraso. Cikin mugun ɓacin rai na kuma dukan shi da ƙasan takobin, abin da ya bashi damar riƙo hannuna. Daidai lokacin da Mehran ya buɗe ƙofar ɗakin kenan, shi kuma ya fusgo ni na faɗa kan shi. Ya kuma yi amfani da ƙarfi ya juyar da ni akan idanun Mehran. Juyawa ya yi tare da barin ƙofar ɗakin, ina miƙewa na kai mishi duka a gaban shi. Da ya yi suma, sannan na fita. Ya tafi ko dokin shi ya ƙi ɗauka, haka Fidel shi ma ya kasa hawa kan dokin. Nawas yana bin shi tare da mishi magana amma bai kula shi ba. Da sauri na shiga gaban shi, Aman, ka saurare ni. Wallahi yadda kake tsammani ba haka ba ne. Dariya ya saka wadda tun da nake da shi ban taɓa ganin shi yana dariya ba. Sai murmushi. Sosai yake dariya har da dafe bishiya. Aman, dan Allah ka saurare ni, wallahi na yi kuskuren zuwa amma ka yi la'akari da abin da ya baro ni ya kawo ni gurin shi. Ƙura min ido ya sannan ya ce min ki yi yadda kike so, gashi nan nan da sati ɗaya za ki koma inda ake buƙatar ki. Mehran, me yasa kake son tilasta zuciyarka ganin laifin da ba nawa ba? A kan me ba zan ga laifin ballagaza karuwa makashiya shashasha mai kwanciya da mijin ƙanwar mahaifiyarta? A kan me zan yi wa kaina adalci bayan ta sa ni kawo datti cikin masarautar da babu daɗi a cikin shi? Ke ƙazama ce wallahi.
Da iya auren Noman kika yi, zan yarda na zauna da ke akan kwanciya da wancan ƙazamin. Za ki iya tafiya, amma kar ki yarda ki bar min komai da ya fito daga hannunki. Ban taɓa barin abin da ya sa ni kuka har na kasa hawaye ba sai kalaman Meran. Ya min zafi da ciwo, ina kallon shi ya bar ni a gurin, kuka nake sosai kamar raina zai bar jikina. Meran ya yi min mugun zato, haka suka tafi, Nawas kaɗai ya zauna a kusa da ni. Ya bani haƙuri, ƙarshe haka na miƙe tare da barin gurin. Tunda na shiga cikin gidan ban kuma sha'awar fita ko ƙofar gida ba sai da na ji labarin ana bikin maidawa Mehran kujerar shi. Ban ko leko ba, ƙwarƙwarorin shi suka yi ta buduri a lokacin Fazilatu Nisa ta fahimci akwai tashin hankali a tsakaninmu. Ta same shi a yi magana, ya ƙi bata lokacin shi, sai uzurin da ya ta kawo mata. Ni kuma na kasa cewa komai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.